Assalamu alaikum, ina gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Akwai wani very engaging discussion, tattaunawa mai muhimmanci da za mu have yau tsakanin Qibla FM da kuma wani bawan Allah mai suna Sheikh Muhammad Awal. Sheikh Muhammad Awal shine malamin nan da ya ce, wai manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam da Saidina Umar bin Khattab, wai kafin ma'aiki bar duniya suna gaba, wai su biyun nan wai suna gaba. Manzan Allah da Umar ba su magana har ma'aiki bar duniya, in ji shi. Wai tarihi kuma na nan cikin littafin tarihi karara. Tun da nike ban taba jin kama ko wani tarihi haka nan ba, first time kenan. Amma wannan malami ce dindindi yana ce kan bakan shi, ya ce wai za a ji buduran karatu a bakinsa domin da hujja zai ta nuna wato abin da yake ya faru. Ko da hujja fa. Na ja da shi na ce mishi sam ni dai gaskiya na shakka wannan tarihi. Inda yana da hujjoji ne to kar ya zo gaya, ya shirya hujjojin da kyau, domin in dai ka ce manzan Allah da Sayyidina Umar sun yi gaba har manzo Allah ya bar duniya wai ba su magana, wa'ancan sahabban nan tsakanin su da Sayyidina Umar wani irin zama suka yi da Sayyidina Umar? Domin nan kaga in dai ka kasance kana irin wannan zama tsakanin kai da manzon Allah, dole ne a gan wani alama tsakanin kai da sahabban da wani abu ya sake ko wani zama dai ya kanga. Ba ban samani sahabbai na manzon Allah sun zauna su kallo Umar da yana ma manzo Allah wani abu haka nan, kuma a ce tarihi bai nuna kamar sun nuna hushin su ba, tarihi da bai nuna wannan ba. Ni dai gaskiya wurin nan na shakka wannan tarihin ga, ina shakka. Shi yasa ya kan ba wai zai ansa tambayoyin nan ne bangarori daban-daban nan Qibla FM. Ba zai zo kawai hakan gadi ya zo sha shayi ya kara azumi ya ce ya sallama ba. No, ba abin da za mu bari Sheikh Muhammad Awal yayi kan Qibla FM kenan ba. Dole ne ya amayo wannan ansa ga duka na wannan tambayoyin ga, dole ne ya amayo answers nan. Shi kuma yana nan kan bakan shi wai answers in ji shi gabin da ya faɗi fawo da sunan da nake ba shi ke jan kunnin shi, ya zo da hujjoji masu ƙarfi wanda zai gwada kamar tarihin nan kenan. Shi ya ce wai me, wai dai zo ya yi adarin hujjoji kan Qibla FM. Kun ji abin da ya faɗi, wai hadare za a yi fawo na hujjoji zai ta zubowa, zai ta zubowa. To irin wannan maganan ga kuma to Allah dai kai mu. In dai ya faɗi kawai ne yana gan kaman dai zo saki ɗaya kawai shikenan. Amma shi kuma ya faɗi cikin maganan shi ya sani kuma sarai Sheikh Muhammad Awal ya ce wai ya san Qibla FM ba a zuwa gaya, wai ya sani. Da ya faɗi haka na ce shi kenan, tun da ya san wannan ya faɗi da bakin shi, to ya san kaman ba abin da zai zo gaya ba ne, ya kamata ya shirya kan shi. Muna jiran shi da manya-manyan tambayoyi. Akwai manya-manyan tambayoyin da yake na shirya mishi da yawa, wanda yake cikin tambayan ɗaya kawai zan yi gama da Sheikh Awal. Tambaya ɗaya zan yi gama da shi inda ya bai shirya ba da kyau ba kenan fa. Tambaya ɗaya dan jefa mishi fa ce yan kaman ya get point da ya ce kamar okay, ya get wannan point and you all good to go, ya withdraw. Tambaya ɗaya. Amma inda ya shirya ne da hujjoji masu ƙarfi, to mun saulara wannan hujjojin shi yana ba da hujjojin kuma muna tankadewa. Ba za a dai ji kawai ina ba da hujjoji muna tankadewa. Da na gan wani wurin da yake na gan ya kauce anya inda yake kawo maganan na ba hujja, ce tashi na kama ka. Can ka mishi wani hujja daban, in ce mishi tashi kawai na kama shi. Yasa yau daren nan Qibla FM, very educative discussion. Again, in aka buga 8 p.m. GMT, agogon Ghana kenan da kuma GMT, 8 p.m. kenan. Agogon Najeriya kuma ƙarfe 9 na dare nan, 9 p.m. kenan. Live on Qibla FM. Until wannan lokaci, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com.
A kan wannan site kuma akwai nambobinmu da ake ɗaukar mu a yi kira. In mutum kana so in Sheikh Muhammad Awal in yana bayani kai sai on Qibla FM, kana son ka biyo shi da tambayoyi wanda zai sa shi zufa, wanda zai sa ya kasa yin bayani, ka kama shi da hujjoji masu ƙarfi, to ka je ka duki namban nan ka yi kira lokacin shirin nan. Ya so abin da za ka zo mishi na tambayoyi, muna ji, duniya na ji, ana shaidawa, ana shaida. Ni na fi so ana bashi wani tambayan da zai sa ma bayan shi mai ciwo, yana jin zafi, wani bayan shi kamar kai kujeran da ya tashi kan nan, maza maza bari ya tashi. Ni ban so a bar mutum kawai bai shan zafi da tambayoyin nan. Ya ta haka taba mishi da irin wannan tambayoyin na, wani lokaci na danna mute ne, fasa dariya ta gefe, in ce ka shigo gonan Fuad Umar, kagan kana jin zafi. Allah gwada muna wannan lokacin da na hope dukan ku take a good quick break. Mun dawo 8 p.m. GMT, 9 p.m. Nigerian time. Salam.